Sanki ne sanadi. Babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Tun kafin ya ƙarasa gida, Anal ta ce, "Ka tsaya, zan sauka a nan." Ba tare da ya ce komai ba ya taka birki. Har ta riƙe ƙofa za ta buɗe, ya kira sunanta in a romantic voice. "Anal." A kasalance ta amsa da na'am. "Kin wani bani baya, ki juyo ki kalle ni mana." Shiru ta yi kamar ba za ta juyo ba. Daga bisani ta juyo, suna haɗa ido, ya sake mata shegen murmushin nan nashi. Ya ce, "Ubangiji shi yake tsara wa 'yan adam rayuwa. Komai ya same ki, ki kasance mai tawakkali da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan shawara ce nake baki a matsayina na amininki kuma yayanki. Na gode," ta faɗa. A sanyaye ta buɗe ƙofa ta fita. Ta ɗauko school bag ɗinta daga seat ɗin baya. Ba tare da ta ƙara tanka masa ba. Ta juya ta nufi gida. Yayin da Ansar ya bi ta da kallo. Ras ras gaban shi ya yanke ya faɗi. Ba ko tantama, Anal ita ce yarinyar nan mai niƙaf. Yanayin tafiyarsu ɗaya. Ya sauke ajiyar zuciya, haɗe da shafar sajen shi. Sai da ya tabbata Anal ta shiga gida, sannan ya ja mota ya nufi gidan. Horn ya yi, Abba ya buɗe masa gate. Bayan ya yi fakin ya nufi bakin gate wurin Abba. Yana ƙarasawa, Abba ya bashi hannu suka yi musabaha. Ansar ya ɗauki buta Abba ta ruwa ya nufi bedroom ɗin Abba da ke gateman room. Ya kama ruwa, ya yi alwala tare da Abba suka nufi masallaci. Bayan ya masallaci, Ansar ya yi sallama da Abba, ya ja motarsa ya koma ofis. Ƙarfe 5 dot ya baro ofis ya nufi gida. Direct part ɗin shi ya fara yada zango. Ya yi wanka ya shirya cikin kaya ƙanana masu gajeren hannu. Ya feshe jikin shi da turare mai ɗan karen daɗi. Wani irin ƙamshi na musamman yake fita daga jikinsa. Car key haɗe da phones ɗin shi ya ɗauka ya nufi part ɗin Mom Fati. A falo ya iske Basma ta sha kwalliya cikin Arabian gown. Ya ji adon stone, sai faman kashe selfie take. Tsaye yana kallon ta, ya girgiza kai, ya nemi kujera ya zauna. Har ya kai zaune. Basma bata san ya shigo ba. Sha'anin gabanta kawai take yi. Tsawa Ansar ya daka mata. "Ke, mahaukaciya." A tsorace Basma ta jiyo tana kallon shi. "Oh, me ya Ansar?" Ta faɗa a shagwaɓe. Harara ya galla mata. "Wai yaushe zaki yi hankali ba? Hankali na ya Ansar. Ina kika ga hankali? Basma, ba hali ki yi wanka sai kin wahalar da kyamarar wayanki? Ke ba wani kyau ba, sai ɗan banzan ɗaukar pics. Dama ku munana kun fi kowa son pics." Basma ta langwaɓa kai, ta fara bubbuga. "Allah ya Ansar, ina da kyau. Friends ɗina har cewa suke ina kama da kai." Zaro ido yayi kamar ya ga abin tsoro. "Wa kike kama da shi?" Kai ta faɗa, haɗe da nuna shi da yatsa. "You are completely Basma, kalli kanki, ɗan lukuta da ke. Zaki wani haɗa kanki da ni?" Basma kamar za ta yi kuka, ta ce, "Ni wallahi slimming zan yi. Na dawo kamar wannan." Ta riƙe baki tana tunani. Wa ma za ta ce? Kamar daga sama ta ce, "Anal, saboda ina son baby." Ansar ya tsinci kanshi da faɗuwar gaba sakamakon sunan Anal da Basma ta kira. Basma tana dariya ta ƙaraso kusa da shi. "Ya Ansar, bari na kashe mana selfie guda da kai. Na ɗaura akan DP na." Kafin ya bata amsa, har ta kashe musu guda biyu. Ture ta yayi. "Ke dalla, bana son shirme. Ki je ki haɗa min abinci, yunwa nake ji." Basma ta miƙa masa phone ɗinta, fuskar ta ɗauke da dariya. Ta ce, "Ya Ansar, duba ka gani yanda muka yi kyau. Ka ce wai ba ma kama. Hancin kawai zaka gwada min, sai girman jiki da na fika. Allah ba don wannan ba, da kaman mu ɗaya sak." Fisge phone ɗin yayi nashi. "Sarkin sharri, ki je ki yi abin da na saka ki." Ta juya tana mai ci gaba da cewa, "Yau mom da kanta ta haɗa maka favorite ɗinka.
Da sauri Ansar ya ce, "Come slow." "Eh," Basma ta faɗa, haɗe da shigewa inda zai sada ta da kicin. Cikin ɗaga murya Ansar ya ce, "Shi kaɗai zaki zuba min, kar ki saka shinkafa." "To," ita ma ta amsa cikin ɗaga murya. Da sauri Ansar yake scrolling pics ɗin. Tsaki ya ja, haɗe da ijiye wayan a hannun kujera. Ya ɗauki nashi ya yi dialing digit ɗin lambar Anal. Wayar ta a rufe. Tsaki ya ƙara zubawa. Basma ta shigo ɗauke da plate, ta janyo ƙaramin center table, ta ɗaura plate ɗin a kai. Ta ƙara komawa kicin ta ɗauko mishi drinks da ruwa. Yana cin haɗin salad ɗin yana lumshe ido. Sai da ya cinye tas ya tura plate ɗin. Ruwa kawai ya sha, ya ciro cingom mai ƙamshin strawberry ya saka a bakinsa. Basma ta miƙa mishi hannu, "Ni ma zan ci, ya Ansar." "Me zaki ci, mayya?" Tana dariya ta furta, "Cingom." Ciro ɗaya ya jefa mata ta cafke. Ya koma jikin kujera ya lafe idanuwan shi a lumshe. Ya furta, "Basma, me kika sani game da Anal?" Da mugun mamaki, baki buɗe Basma take kallon shi. Ta kasa furta komai, sai kallon shi take yi. Shi kuma sai taunar cingom ɗin shi yake yi hankali kwance. Ajiyar zuciya Basma ta yi, ta miƙe daga mazauninta, ta koma kusa da shi ta zauna bisa hannun kujera da yake zaune. "Ya Ansar, wannan tambayar naka ya saka ni cikin ruɗani. Akwai wata alaƙa ne tsakaninka da Anal? Bana so zuciyata ta fara kitsa min abin da ba shi ba ne, ma'ana zargi." Ya ɗago ya dube ta a ɗage. "Ki fara amsa mini tambaya na firstly. In ya so daga baya kya iya naki tambayan." Langwaɓa kai Basma ta yi. "Anal yarinya ce mai hankali da natsuwa, tana da tsananin haƙuri. Sai dai miskila ce ta bugawa a jarida. Ba abin da ya fi burge ni da Anal irin iliminta. Ba irin abin da Anal ban yi ba akan mu ƙulla ƙawance. Amma ta ƙi, sai dinga fashewa take yi kamar dai ban yi mata ba. Duk da wannan, har yanzu ina ƙaunarta." Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Tun lokacin da Basma ta fara magana, Ansar yake zub da murmushi. Hannun Basma ya riƙo. "Don't worry, 'yar lukuta. Zan haɗa ki ƙawance da Anal. Kin san duk gidan nan tamu ta fi zuwa ɗaya. Duk abin da nake so, ke ma kina son shi ko?" Basma ta yi dariya, ta ƙara damtsa hannun shi. Can ƙasan maƙoshi ta furta, "Ya Ansar, do you love her?" Zaro ido ya yi. "Who?" "Anal mana," ta faɗa, tana kallon ƙwayar idon shi. Taɓa baki ya yi, haɗe da girgiza kai. "Capital no, we are just a friend." Sauke ajiyar zuciya Basma ta yi. "Thank God da har zuciyana ya fara saƙa mini irin ƙalubalen da zaka fuskanta daga wajen Dad da Mom." Ansar ya miƙe tsaye. "Kar ki damu ƙanwata. Insha Allah ba abin da zai shiga tsakanina da Anal. Ko kin manta da irin ɗimbin son da nake wa Zuhura?" "Ban manta ba, ya Ansar. Amma kuma zuciya tana canza sheƙa daga nan ta koma nan. Banda tawa zuciyar, domin Zuhura take so ita kaɗai. Na ɗauki Anal ne tamkar ke." Murmushi Basma ta yi, ta ce, "Ni dai yanzu yaushe za ka haɗa mu ƙawance?" Taɓa baki ya yi. "Ke fa kin fiye gaggawa." Har Basma ta buɗe baki za ta yi magana, ya katse ta. "Sai na dawo Basma, kar ki ɓata min lokaci da wannan surutun naki." Ya sa kai ya fita. Basma ta bi shi da kallon shi. Yana fita, bai zarce a ko'ina ba, sai inda ya saba jiran wucewar mai niƙaf. So yake ya gasgata zarginsa. Shin Anal ce ko ba ita ba ce? Cikin sa'a bai fi minti 5 da zama ba, ta tsallako titi, yau ita kaɗai ce. Da sauri ya fito. Anal na ganin shi kamar gane ba. Ta raɓa shi za ta wuce. Cikin sarƙewar lafazi ya kira sunanta, "Anal." Ta tsaya da sauri kusa da ita. "Anal, shi ne za ki wuce ba wai suna? Ko kina tsammanin bai ba ba?" Dariya ta yi mai sautin gaske. "Kai haƙuri Ansar, ban yi zaton za ka gane ni ba. Na ce wa na wuce, amma baka taɓa nuna ka san ni ba." Shi ma dariya ya yi.
Ba gashi yau na nuna na san ki ba? Tafiya ta ci gaba da yi. Zan wuce gida. Na ji an fara kiran sallar magarib. Okay. Ni ma da na yi sallah zan shigo. Ki ce da Gireni ta ijiye min mai daɗi. Ba wani mai daɗi da za ta ajiye maka, kai dai sai ka shigo. Ƙarfe 8:30 na dare, Ansar yana zaune a falon Gireni suna hira. Anal ta yi sallama ta shigo sanye da hijab har ƙasa, pink ɗin colour. Ta nemi kusa da Gireni ta zauna. Ta ƙasan idon ta kalli Ansar. Bata san cewa shi ma tun shigowarta yake aikin kallonta ba. Ɗago idanunta ta yi gaba ɗaya ta dube shi. Yau za mu yi karatu ne? A maimakon ya bata amsa, sai ya kafe ta da idanu. Ɗauke fuskarta ta yi, ta mayar da ganinta wajen Gireni. Ta ce, Gireni, na ɗauko maganinki na shafa miki tun yanzu? Girgiza kai Gireni ta yi. Ki je ku yi karatunku. An jima ki shafa min. Anal ta miƙe ta shiga bedroom ta ɗauko jakar littattafai. Tana cikin karatu, sai ga Zuhura ta faɗo falon, kamar wacce aka jefo. Da mugun mamaki take kallon su. Ya Ansar, shine zaka zo gidan nan ko ka neme ni? Na rasa me ke damun ka a 'yan kwanakin nan kake share ni. Shh! Ansar ya aza yatsan shi a lips, alamar ta yi shiru. Amma ita gimbiyar ko a jikinta, sai ma ƙara kaimi ta yi. Wane irin shi? To wallahi ba zan yi shiru ba, har sai na ji dalilin ka na shirya mini wannan wulaƙancin. Sadaqallahul azim. Anal ta dasa aya. Kada ta kwasa wa kanta zunubi. Saboda in ana karatun Alƙur'ani ba a surutu. Ta miƙe tsam ta nufi bedroom. Zuhura ta bi ta da kallon tuhuma. Ƙatuwar harara Ansar ya galla wa Zuhura. Wannan wani irin dabbanci ne? Ya ana karanta Ƙur'ani zaki zo ki ci gaba ki yi wa mutane surutu na banza da wofi? Idanu Zuhura ta zaro. Ya Ansar, ni kake kira da suna dabba? Dan kawai na nuna damuwata a kanka? Eh, na faɗa, ke dabba ce. Domin abin da kika aikata, dabban ne kaɗai za ta aikata shi. Shikenan ya Ansar, na ji, ni dabba ce. Amma ina son ka sani, komai wuya, komai rintsi, kana nan tare da dabba. Ba uban da ya isa ya raba ka da ita. Mutum zai gaji da tsofan munafuncinsa da zuga ka ya bari, domin ni da kai mutu ka raba ne takalmin kaza. Rai ɓace Ansar ya miƙe, har ya ware hannu zai wanke ta da mari. Gireni ta taka masa birki. Kai Ansar, kul, kar ka dake ta, duk waɗannan zafafan maganganun da take faɗa ba da kowa take ba illa ni. Ka bar ta kawai, abin da ta girba za ta yi wayo ta tarar da shi. Kuma abin da ta koya ga uwarta Saude tana kenan. Amma Gireni, haka zan ci gaba da zuba mata ido tana gasa min magana iya sauta? Haka za mu yi aure ba ta ganin girma na? Haƙuri za ka yi Ansaru, domin ka ce ka ji ka gani kana son ta. Rashin mutuncin da ban kaɗa ba ka maganin komai ba, sai ranar da igiyar aure ta gitta a tsakaninku. Tsaki Zuhura ta ja, kamar za ta gutsura harshenta. Ta juya fu tana wani jujjuya mazaunai, ita a dole ga shaƙiyya. Ansar yana huci ya koma ya zauna. Yayin da Gireni ta ci gaba da rarrashinsa da kalamai masu kwantar da hankali. Sai a ran ƙarfe 10:30 ya yi sallama da Gireni. Ya wuce gida, har ya tafi bai ƙara ganin Anal ba. Washe gari, ba zato ba tsammani, Anal ta ci karo da Ansar yana zaman jiranta zai kai ta school. Jiki ba lakka ta buɗe ƙofar motar ta shiga. Kallon ɗaya ta yi mishi ta ga damuwa shimfiɗe a kan fuskarsa. Cikin sanyayyiyar murya ta ce, "Ina kwana ya Ansar?" "Lafiya Anal, yau kin kusa ki yi latti." "Wallahi kuwa, yau bacci na yi sosai. Da ƙyar Gireni ta tashe ni." Ansar ya kaɗa kai, "Kin more 'yan mata. Ni jiya ko rintsawa ban yi ba, yanda na ga rana haka na ga dare." Cikin yanayi na tausayi, Anal ta jiyo tana kallon shi. Ya Ansar, bai kamata ka ɗauki abin da Yaya Zuhura ta yi da zafi ba, har ya yi sanadin hana ka bacci.
Nata halayyan ne haka. Dole sai kana haƙuri haɗe da lura da ita. Haba Anal, Zuhura ƙaramar yarinya ce da zan zinga tsara mata yadda za ta gudanar da rayuwarta? Ba ƙaramar yarinya ba ce, amma ka fi ta hankali da tunani matuƙa. Tana son ka, to dole ta bi abin da kake so. Anal kenan, lallai har yanzu baki san wace ce Zuhura ba. In kina neman mace 'yar rainin wayo marar tarbiyya, fitsararriya, kika kawo ga Zuhura, sai ki shafa fatiha. Kina ji fa Gireni ta kira da munafuka. Ya ƙarasa maganan cike da takaici. Na ji ya Ansar, a nan Zuhura ta yi kuskure. Amma kamar yadda ka ji Gireni ta ce, daga wajen mahaifiyarta ta koya, domin ita ma ba ragawa Gireni take yi ba. Tsaki Ansar ya ja. Allah ya kyauta, dukansu ba laifinsu ba ne. Baba Sa'id ne mai laifi, shi da ya zuba musu ido suna wulaƙanta mishi mahaifiya. Ni ma abin da nake faɗa kenan a zuciyata. A shekaru, Gireni bai kamata a ce tana fuskantar irin wannan cin zarafin ba. Bari kawai Anal, Gireni na zaman haƙuri. Daɗinta ba ta bari ta kwana balle ta tashi, da yanzu sun mayar da ita juji. Dariya Anal ta yi, ai Gireni ba ta da sauƙi. Muddin tsautsayi ya sa ka taɓo ta, za ka ji ba daɗi. Ni dai shawarar da zan baka, ka ci gaba da haƙuri da Zuhura. Dama haka auren zumuncin ya gada. Ni shi yasa bai taɓa bani sha'awa ba. Saboda ni zama bai yi daɗi ba, nan take yake ɓata zumuncin. Ɓata fuska Ansar ya yi. Zan nema wa kaina mafita ne. Ai ba auren nake yi ba. Ballantana ne haƙuri. In fact, ba ita kaɗai bace mace da dinga shanye wulaƙancinta. Zaro ido Anal ta yi. Kai ya Ansar, ba na son cika baki. Duk sanda kake yi ma Zuhura, za ka iya barin ta akan ɗan ƙanƙanin abu? Harara ya galla mata. Zan tabbatar miki, ba cika baki nake yi ba. Muddin Zuhura bata sauya munanan ɗabi'unta ba, ni kuma ba abin da zai hana ni sauyawa. Yana ƙarasa magana daidai ya kawo gate ɗin makarantarsu ya yi fakin. Ta juyo, fuskar ta ɗauke da ƙayataccen murmushi. "Thanks," ta faɗa, haɗe da langwaɓar da kai. Ya mayar mata da martanin murmushinta. "You are welcome, dear." Ta ɗauki school bag ɗinta. Ya ciro kuɗi ya miƙa mata. Make hannu ta yi, ya murtuke fuska. "Ki karɓa mana, ko na jiya ya Ansar da ka bani suna cikin school bag. Ban kashe ko ƙwandala a ciki ba. Wannan kuma ke ya shafa. Ki karɓa tun kafin raina ya ɓaci." Girgiza kai ta shiga yi kamar mai shirin yin kuka. Ya Ansar, Allah ba abin da zan yi. Katse ta yayi ta hanyar ɗaga mata hannu. Ya ɓalla ƙofa ya fito, ya ja school bag ɗinta da ƙarfi. Dole ta sakar masa, ya zuge zip ɗin ya saka kuɗin a ciki. Ya miƙa mata ta ƙi karɓa. Ya ijiye a ƙasa, ya shiga mota ya ja ya bar ta tsaye, tana mamakin wannan ƙarfin halin nashi. Lokacin tashin su school yayi, tana fitowa gate ta ci karo da shi. Bata yi mamakin ganin nashi ba, saboda ta ji a jikinta zai zo. Tun daga lokacin Ansar ya mayar da kanshi direban Anal. Shi yake dropping nata school ya kuma yi picking nata. Shaƙuwa mai ban mamaki ta shiga tsakaninsu. Ansar ba zai iya yini ɗaya cir ba tare da ya ga Anal ba. Kamar yadda ita ma in bata gan shi ba, bata da kwanciyar hankali. Har sai ta kira shi a waya ta ji muryar shi, sannan take samun natsuwa. Dukansu a tunaninsu shaƙuwa da amintaka ce take haddasa musu hakan. Ƙarfe 8:05 na dare. Ansar ya danno hancin motar shi a farfajiyar gidan Baba Sa'id. Ya nufi parking lot ya yi fakin. Yanayi na wanda ya kwaso gajiya ya fito daga mota. Yana rataye da jakar shi da files a hannun shi. Sai da ya nufi main gate ya gaida Abba, sannan ya nufi part ɗin Gireni. Da sallama ya shiga falon. Anal kaɗai ya tarar zaune tana assignment. Gireni na bedroom. Ta ɗago can ƙasan maƙoshi ta amsa masa sallama. Suna haɗa ido ta ɓalla masa harara haɗe da murguɗa baki. Ta maida dubanta ga assignment ɗin da take yi. Sanyayyen murmushi Ansar ya yi, ya nufi wajenta.
Hannayen shi na zube cikin aljihun wandon shi. Ya yi tsaye a gabanta yana kallonta. Ƙasa-ƙasa yana shu'umin murmushi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu.